Tashar Kundin Shahara.
Fitaccen jarumin barkwanci a fina-finan Hausa na Kannywood, Musa Mai Sana'a, ya ce yana matuƙar nadama a game da tsinuwa ko la'antar kansa da yake yawan yi a cikin wasu fina-finan da ya yi. Duk masu sha'awar kallon fina-finan Hausa na Kannywood sun san wannan ɗabi'a ta jarumi Musa Mai Sana'a, wanda yake tsinewa ko aibata kansa da kansa, inda yanzu ya fahimci cewa yin hakan akwai babbar matsala.
Da hankalinmu da tunaninmu mu yaƙi harkar
A cikin wata tattaunawa da BBC ta shafin Instagram, Mai Sana'a ya ce da ya yi hakan saboda rashin ƙwarewa, amma a hankali a hankali sai ya fahimci cewa wannan abu da yake fa ba abu ne mai kyau ba.
Ya sami ɗauke-ɗauke, ‘yan uwa mu bar yin shaye.
Mai sana'ar cewa ya yi, da farko-farkon fina-finai na, na yi ta yin abubuwa waɗanda ni a ganina daidai ne, amma daga bisani bayan da wasu mutane suka ja hankalina akan abubuwan, musamman zagi ko tsinewa kaina da nake, sai na fahimci cewa lallai ya kamata na daina.
Gun ƙwaya ga al'umma haka cuta ne. Shi
Musa Mai Sana'a ya ce a yanzu ya ƙara fahimtar abubuwa a fina-finan Hausa na Kannywood, kuma ga girma ma da ya zo, don haka dole wasu abubuwa a jingine su a daina, musamman da yake gashi an fara tara iyali, dole a daina wasu abubuwan a cikin fina-finai, in ji jarumin.
Hanyar shaye-shaye abin takaici mafi.
Mai Sana'a ya ce shi a fina-finansa ana ganin kamar yana wuce gona da iri, inda yake cewa ina yin fina-finai na ne domin nishaɗi da kuma faɗakarwa, kuma ni na fi yin fina-finai ne ma akan batun da ya shafi iyaye da 'ya'yansu.
Wai shaye-shaye na ɗeba damuwa wannan magana.
Duk abin da aka ga na yi a cikin fim to faɗakarwa nake, domin masu irin wannan hali da na yi a cikin fim su ɗauki darasi su daina. In ji Mai Sana'a.
Jama'a barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan rana, inda a yau za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye tare da wani shahararren mutum wanda na tabbata za ku so ku kasance tare da shi kuma ku nishaɗantu da irin baiwar da Allah ya mashi, wadda a lokaci zuwa lokaci yake nishaɗantar da mutane. Sunana Abdulbaki Aliyu Jari, kuma a yau ne zan kasance tare da ku da wani bako wanda za mu shigo muku da shi nan ba da daɗewa ba. Muna fatan cewa za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kuma ku ga yadda wannan tattaunawa za ta kasance.
To, barka, barka, barka da warhaka.
Yawwa, ya ƙoƙari.
To, ƙoƙari ai yana wajen kwarto. Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Jama'a, ine muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Sunana Musa Abdullahi Mai Sana'a.
An tambayi jarumin akan yadda ya tsinci kansa a cikin harkar sana'ar fina-finan Hausa, sai ya ce.
To, farko dai duk ɗan adam ɗin da ka sani akwai yadda Allah yake halittarsa da kuma inda Allah yake ajiye shi. Kowane irin mutum.
Gaskiya.
Eh, tunda ni kaga na tsinci kaina a harkar fim ɗin Hausa, to amma tun kafin in shiga fim ɗin Hausa, ni mutum ne mai sana'o'i daban-daban wanda yake a rayuwa duk abin da na san zan samu ɗari da kwabo, to ni ina kan wannan layin. To, daga nan kuma ka san ita rayuwa kowa da inda Allah yake ajiye shi wajen neman sa, inda Allah ya mutum zai samu ɗaukaka ko arziki. To in buga nan, in buga nan, in buga can, in buga nan, in buga nan. To daga baya kuma dai garin buge-bugen ana buga nan har na bugo kaina na shigo harkar fim ɗin Hausa.
An tambayi jarumin akan nasarar da ya cimma, inda ya ce.
To babban nasarar dai da na samu a nan ita ce na samu nasarori da yawa wanda ba za su misaltu ba. Domin me? Domin da harkar da kake yi a duniyan nan, yadda ka ɗauke ta haka za ka same ta. To ni gaskiyar magana na ɗauki harkar fim sana'a kuma da muhimmanci, kuma na shige ta ne domin al'umma su amfani da abin, ba wayan amfani ni kaɗai ba. Ina so in yi wa addini na hidima a kai, in wayar da mutane ta kan abubuwan da ba su sani ba, har da wanda ya shafi addini da kuma al'amuran rayuwa na wayewar kai. To irin wayannan abubuwan da nake, to gaskiyar magana nasarar da na samu ita ce ina samun yabawa daidai gwargwado a wajen al'umma, duk da dai wani baka iya masa, duk abin da kake wani ba za ka iya masa ba, wani za ka yi masa, wani ma ko wa'azi kake kullum a ce wa'azi ne kullum karate ya gafaka, wani ba za ka yi masa ba. Duk abin da za ka yi wani zai ga ka yi masa, wani kuma zai ga bai fahimce ka ba. To shine nasarar da muka samu, irin yadda muke samun al'amura daga wajen al'umma na wajen kulawa da duk Inda muka shiga ana karɓar mu hannu biyu, ana mutunta mu, kuma duk wani abu wanda ya tashi na duhun kai suna ɗan warware mana al'umma. To gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce da sana'ar harkar fim.
Sai kuma inda aka tambaye shi cewa wai yana wuce gona da iri a cikin fina-finai, wato overacting, sai ya ce:
A'a, ai baka san wani abu ba. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ko wa'azi mutum yake yi, wani zaka ga yana cewa wannan malamin ya cika abu kaza ko ya cika kaza. Ko malami ne yake koyar da kai a makaranta, zaka rinka ganin cewa akwai abin da kake ganin kai ba kanka bai fahimci wannan abun ba, sai ka rinka challenging din. To da yawa wasu za su rinka ganin ba over acting ba ne, kamar fim ne. Yawanci na fim akan iyaye. Kuma abin da yake fa duk wani musabbabin wasu matsaloli da suke faruwa, yawanci rabi iyaye sukan jawo wa ‘ya'yayensu ko kuma al'umma su jawo wannan abu. Yawanci duk fina-finai na ina yin su akan iyaye ne, kuma na san ba akan wani abu mutane suke ganin kamar na ina zaƙewa ba, akan fim ɗin ɗan tijara ne wanda nake ƙarar babanmu akan tasiyan mun da akuya ko?
Na'am.
To kuma kana fahimta ta, to abin da yake faruwa, mahaifiyata ce kulliyomin a cikin fim ɗin ba ta faɗa alkhairi a tare da ni. In na yi laifi sai ta la'anta, kuma bayan haka kuma shi ma ina da uba yana tsine wa 'ya'yan mutane, yana la'antar su. To kaga duk mutumin da baya faɗa alkhairi akan ɗan wani, ba yadda za a yi ɗansa kuma ya yi albarka, a misali kenan, ko a gaske ma.
Sai kuma aka tambaye shi mai yasa yake tsinewa ko la'antar kansa a cikin fina-finai, a nan kuma sai ya ce:
A wannan abin da kake gani da ka fahimta, ai yanzu girma ya riga ya zo mana, mun hayayyafi 'ya'yaye da shauransu, kuma da rayuwar da take tafiya kullum ba zai yiwu mutum ka sa akwai wani abu da zaka ga ka kware da shi kana farko farkon abu, ka fahimce ni? To zaka rinka yin abubuwa wanda yake zaka ga sai daga baya za a gane wannan abun kuskure ne, kuma ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, dan adam tara ne bai cika goma ba. To daga baya kana gane wasu abubuwa muna yi, mutane suna wayan mana da kai, suna nuna mana wannan fa daidai ne, wannan ba daidai ba ne, muna gyara. Wannan fim ɗin da kake gani ba na yanzu ba ne.
Sai kuma aka tambaye shi me zai iya cewa akan sabbin fuskoki ko kuma sabbin jarumai da suke shigowa cikin masana'antar Kannywood, sai ya ba da amsa da cewa:
Eh, dama ai haka rayuwa take. Ka san da yawa yawa za a ga ni ma zuwa ne na tarar da wani.
Na'am.
Shi ma wancan zuwa ya tarar da wani. Kamar kai kaga alal misali kai ma a BBC, ai akwai wanda ka tarar tun kan a haife ka.
Sosai.
Ko akwai wanda suke a BBC suke harkar jarida.
Gaskiya.
Kuma yanzu za a ga yau kai ne. To dama haka take a rayuwa.
An nemi jarumin da ya gwada irin baiwar da Allah ya basa, wato irin yadda yake wasa a cikin fina-finai, ga kuma yadda ya yi.
To idan acting kake so in yi ma, alal misali yanzu a ce kai ɗana ne ko?
Na'am.
Ka je ka nemo mace, ni kuma ba ta yi mun ba saboda ban yadda da ingancin iyayenta ba. Yanzu zan ma faɗa.
Eh.
Kana ina? Kana ina na ce? Ba magana nake yi ma ba? Ina so in ja maka kunne, ina so in ja maka kunne don baka jin magana. In na gaya ma magana baka ji. Ba don komai ba, domin me? Ka je ka ɗauko yarinya ka ce kana santa, kuma yarinya kana santa, ban yadda da ingancin iyayenta ba. Ni iyayenta ban yadda da ingancinsu ba. Ka makale ka ce sai ita, ba don komai ba domin so muke duk macen da za mu aura ma, muna so mu aura ma mai tarbiya. Ba ma so mu zo mu ɗora ma macen da ba ta da tarbiya, daga baya ka je ka saida akuya kuma ta dawo tana ci ma danga. Abinda nake so in fahimtar da kai kenan. In kuma baka yadda da wannan lamarin ba, to gaskiya ba ruwana da kai, wallahi ba ruwana da kai. Sai dai ka tattara koma ɗanka, ka kwashe inaka inaka, idan bibi soma ka tare, ka je ka tare. In kuma ta gurin kakanninka na ƙauye ka je, ba za ka zauna mun a gida ba. Ko ba ka ji?
Jarumin ya yi sharhi akan wani fitaccen fim da ya fito, bari ku ji yadda ta kasance.
Eh, wannan wani fim ne, ka san ainihin sa labarin ya faru a gaske.
To.
Ya faru a gaske, wanda nake cewa wani mutum ne ya taho, kana fahimta ta?
Na'am.
Ya taho yana tallan doya kusa da kotu, alƙali yana shari'a a nan Kano akai. To shi kuma bai san kotu bace ba, gashi ya sha rana ya sha wahala. Sai ya taho yana a sai doya, a sai doya, ana yin shari'a. Sai alƙali sai aka shigo da shi faraskito, sai ya ce a'a, kai baka san nan kotu bace kake ce mana a sai doya? Sai ce ranka ya daɗe, ai ca ne a sai doya. Sai ce kai.
Alƙalin fa sai ya ce, to na ɗaure ka wata ɗaya. Kana ji na?
Na'am.
Sai ya ce na ɗaure ka wata ɗaya. Sai ya ce, ha, ranka ya daɗe, kawai fata ne a sai doya sai ka ɗaure ni wata ɗaya. Sai alƙalin ya ce na ɗaure ka wata 2. Sai ya ce, a daga cewa a sai doya, ranka ya daɗe, kawai sai ka ɗaure ni wata 2. Sai ya ce, to tun da ka yi wasa da shari'a, na ɗaure ka wata 3. Sai ya ce, tabɗi, to ranka ya daɗe, kawai cewa ne a sai doya ka ɗaure ni wata 3 saboda rashin adalci. To na ce a sai doya, a sai doya, a sai doya, a sai doya.
Daga ƙarshe an nemi ba wa sauran al'umma shawara, sai Musa Mai Sana'a ya ce.
To ni dai shawarar da zan bawa al'umma ba za ta wuce mu rinka yi wa junanmu fatan alkhairi ba. Kuma ina son in rinka ba mutane shawara akan ko da yaushe mutum ya rinka faɗa alkhairi a bakinsa, saboda me shi sharri ɗan aike ne, in ka aika shi zai je inda zai je, in ya je inda zai je bai samu wanda zai je ya zauna a kansa ba, dole sharrin nan zai dawo gare ka. Ko wani abu ka ga mutum yana yi ba daidai ba, kai masa addu'a ko ka ja bakinka kai shiru. Ni abin da zan ba al'umma yan uwana shawara kenan, kuma mu guji zagin shugabanni, sannan kuma mu ya zamanta a rayuwar mu ta duniya mu san mu rinka girmama manyan mu da malaman mu da sarakunan mu da shugabannin mu, kuma mu rinka mutunta kanmu, muna darasa kanmu, kuma mu rinka kula da rayuwar ƴaƴayen mu, don amana Allah ya ba mu, mu rinka kula da tarbiyyar su, mu kiyaye, mu riƙa kiyayewa ina suke shiga, ina suke fita.
To muna godiya sosai, da fatan za ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara.
To na gode sosai.
Suka rinjaye gashi matasan birni da ƙauye a yanzu su.